Ya ummati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ahbabu Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi rahma wa zuriyatihi wa ashabi wa sallim taslima. Shin me matsayin san annabi a gare mu? Shin muna san annabi fiye da kanmu? Ko kuwa muna san annabi fiye da dukiyarmu ne? Shin me matsayin iyayenmu, matanmu da ɗiyanmu a zuciyarmu akan san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ku sani ba a son kowa fiye da yadda ake son annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, ka sani wajibi ne a gare ka ka so annabi fiye da komai naka a rayuwarka. Kada ku manta, wata rana annabi ya kasance yana riƙe da hannun Sayyidina Umar ɗan Khattab. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya kai ma'aikin Allah, wallahi na fi son ka da komai in ban da rayuwata. Sai annabi ya ce, na rantse da sarkin da rayuwata take da ikonsa, imaninka ba zai cika ba har sai ka fi so na fiye da rayuwarka. Nan take sai Sayyidina Umar ya ce, wallahi ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kan na fi son ka da rayuwana. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to yanzu kan imaninka ya cika ya Umar. Ku sani cewa san annabi fiye da rayuwa da mahaifa da 'ya'ya wajibi ne ga dukkanin musulmi, bisa ga abin da ya tabbata ga nassin Alƙur'ani da sunnar ma'aiki alaihi salam. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi daga Abu Huraira, Allah shi yarda da shi, ya ce, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, fa wallahi alladhi nafsi bi yadi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da sarkin da rayuwa ta take da ikonsa, imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya fi so na fiye da mahaifansa, ‘ya'yansa baki ɗaya. Ku sani maganar annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya rantse ko bai rantse ba tabbatacciya ce. Shin ya kake tunanin girman abin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi rantsuwa a kansa? Ya dace ku sani ma'anar san annabi shine biyarsa, fifita sa, zaɓinsa, girmama sa, tunaninsa, tsare alfarmarsa da kuma yawan ambatansa, kwaɗayi da so ga duk abin da ya liƙu da annabi sallallahu alaihi wasallam, san iyayensa, matansa, iyalansa da kuma sahabbansa, tare da dukkan masoyansa masu sansa har zuwa ranar tsayuwa. Idan har ana son mutum don kyakkyawar ɗabi'a, ai annabi ne ya dace a so, domin kuwa shine mafi kyawun ɗabi'u kyakkyawa a dukkan duniya baki ɗaya. Bisa faɗar Ubangiji maɗaukaki yana cewa, wa innaka la'ala khuluqil azim. Haƙiƙa ya annabi sallallahu alaihi wasallam kana bisa ɗabi'u kyakkyawa. Wa qalat sayyidatina Aisha radiyallahu ta'ala anha, kana khulquhu sallallahu alaihi wasallam Qur'an. Nana Aisha ta ce ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance Qur'ani. Haka Ibn Abbas yana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyawun ɗabi'u cikin dukkan al'umma. Haƙiƙa an narkar da zukata da san abin da yake kyautata musu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda yafi kowa kyautatawa a duniya, shine mafi iya kyauta, domin kuwa shine yake yin kyautar da yake narkar da zukata a cikin soyayya sallallahu alaihi wasallam. Wata rana bayan an gama yaƙin Hunaini, sai Safwan ɗan Umayyin ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga jajayen raƙuma manya-manya guda 300. Sai Safwan ya dinga shafa su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Safwan, ko kana son raƙumin nan ne? Sai Safwan ya ce, eh ya Rasulallah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗibi guda 100. Sai Safwan ya ce, ya Rasulallah, har guda 100? Yana ciki da mamaki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, na ƙara maka guda 100 akan 100 ɗin da na baka na farkon. Sai Safwan ya sake cewa, ya Rasulallahi, har guda 200? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Safwan, ka ɗibi garken raƙuman baki ɗaya, na baka kyautar su duka. Daga nan sai Safwan ya rikice, a nan take ya je garin Makka yana cewa, ayyuhan nas aslimu fa inna Muhammadan yanfiqu wa la yahaful faqara. Ya ce kowa ya je ya musulunta, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam can yana ba da kyauta kuma baya jin tsoron talauci. Dama shi Safwan musuluncin rabi da rabi ne, amma tun daga ranar ya koma cikakken musulmi a cikin addinin musulunci. Ya Rasulallah, kun ji mai kyautar da babu wani mai kyauta da ya kai sa a duniya, shine uban kyauta.
Shine farkon kyauta kuma shine ƙarshen kyauta. Shine ya mana kyauta a farko kuma shine ya mana kyauta a ƙarshe. Domin farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ambato ranar haihuwarsa mu ne, cewa ya "Ya Rabbana ummati, ya Allah al'ummata." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu ba tare da akwai abun da ya fi so fiye da mu ba. Mu ne yake so kuma mu ne ya fi so. Baya bacci a dare face yana mai yawan salloli, yana cewa "Ya Rabba ummati, ya Allah al'ummata." Har sai da ta kai na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce masa, "Ya Rasulallah, ina ji maka tsoron mantawa da Alƙur'ani akan yawan ambatan al'ummar ka, ya Rasulallahi." Ku dubi girman yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana so. Shin mu me muka yi masa ne? Wani kalar so muka yi masa ne? Sau nawa muka yi tsayuwar dare domin yi masa salatin godiya da irin san da yake yi mana ne? Kowanne annabi yana da addu'a karɓaɓɓa wacce da ya yi Allah zai amsa masa. Amma annabin mu sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi a bar masa tasa har ranar kiyama domin ta kasance ceto ga al'ummarsa. Ɗan uwa, sai da ta kai Allah subhanahu wata'ala yake cewa annabinmu, "Wala saufa yuɗika rabbuka fatarda." Haƙiƙa zan baka wata kyauta har sai ka ce ta ishe ka. Allah zai ba annabinmu ceton al'ummarsa, wallahi har sai ta kai a cikin wuta babu ko wanda ya taɓa yi wa Annabi salati guda ɗaya. Idan dai har kana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, wuta ba za ta ci namanka ba. Ku sani soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce za ta kai mu aljanna, domin da ita Allah yake jin kai kuma yake gafara. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Ƙur'ani mai tsarki yana cewa, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Ka faɗa musu idan har suna son Allah to ku bi ni, sai Allah ya so ku ya kuma gafarta muku zunubanku. Haƙiƙa Ubangiji mai yawan gafara ne da kuma jin ƙai. Duk mai son Allah ya so annabinsa, duk mai son annabinsa ya so Allah. Allah ya azurta mu da san annabi na gaskiya a cikin zukatanmu. Allah ya haɗa mu da fuskar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuma haɗa mu da haskensa a cikin kabarinmu. Allah ya azurta mu da san annabi na gaskiya. Allah ya azurta mu da san annabi na gaskiya.